Ko kun san cewa mace ɗaya cikin 10 na shan raɗaɗi, wato jin zafi kenan, a lokacin jima'i? Wani bincike da masana kimiyya suka yi ya nuna cewa kusan kowace mace ɗaya cikin mata 10 na matuƙar shan wahala a lokacin da ake yin jima'i da su. Binciken da aka yi kan kusan mata 7,000 'yan tsakanin shekaru 16 zuwa 74, wanda aka wallafa a mujallar Birtaniya mai suna British Journal of Obstetrics and Gynaecology, ya ce wannan matsala, wacce a kimiyyance aka sanya wa suna dyspareunia, ta zama gama-gari kuma tana shafar mata manya da ƙanana. Sai dai binciken ya nuna cewa lamarin ya fi faruwa ga matan da suka haura shekara 50 da ɗoriya zuwa 60 da kuma 'yan tsakanin shekaru 16 zuwa 24. Amma likitoci sun ce ana iya magance matsalar. Ana alaƙanta jin zafi lokacin jima'i da wasu matsalolin da suka danganci jima'i, kamar bushewar farji da fargaba lokacin jima'i da kuma rashin jin daɗin jima'in. Wasu matan sun ce suna tsoron yin jima'i ne saboda suna matuƙar jin zafi.